Yalla bai, kuɗaɗen da aka kwata daga Dattaman Dalan ba sa baitul mali. Kawai rufi 205 kobo 10 da silai 4 ne suka rage.
Ai duka an auna su ne zuwa Madaras.
Kada a damu da wannan shugaba, tunda an ga bayan Jameson mu wannan ya ishe mu ai. Samsam bai isa ba. Ba mutuwarsa ke da muhimmanci a wajenmu ba. Dukiyar da ya sata ita ke da muhimmanci. Domin mallakinmu ne, kima da ciwon kanmu ne, ko da silin ciyawa ɗaya kada ta ƙetare daga yankinmu.
Sojoji, ku kasance a ankare. Gaya mun me ya faru?
An sake haifo wali Narasimha kenan.
Me?
Labarin da kuke cewa camfi shine yanzu ya zamo gaskiya. An taɓa wani azzalumin sarki mai suna Hiranyakashipu. Ya kasance yana ganin shi ba zai mutu ba.
Jameson baya mutuwa!
Kafin kashe shi wali Narasimha ya dako ta cikin wani ginshiki. Kuma mutuwarsa ta afku ba a cikin gida ba kuma ba a waje ba, ba a hantsi ba kuma ba a dare ba, ba a doron ƙasa ba, haka zalika ba a sararin samaniya ba. Ya zama shuɗaɗɗe. Da wannan mutuwa komansa ya zo ƙarshe, mutuwarsa ta tabbatar da wani koman yallaɓai.
Zancen banza! Sakamakon bara'ar waliyin komanku ga babbar daula sai ya zama rubutacce a cikin tarihi, kuma sakamako ne mai tsanani. Sojoji ga sarauniya, Hular mulki, Da kuma ƙasa!
Sarauniya! Hular mulki! Ƙasa!
Shi komai ne na Ubangijinku Narasimha? A'a, a kira shi ɗan fashi. Domin ya fashin dukiya wacce ta kasance ta daular Birtaniyar mu ce. Shi ba wali ba ne, ya kasance ɓarawo ne shi. Lallai ina so na ga wannan Narasimha Reddy ɗin. Ka samu wani daga cikin masu zane da ya taɓa ganin sa ya zana mun fuskarsa. Kan wannan wasiƙa ta isa London, ina so kan shi ya bar gangar jikin shi.
Yallaɓai, runduna ta 57, dakaru 300 sun shirya.
Duka ku motsa, ku datsa min shi gida huɗu, uku daga ciki, ku watsa su a yankin Dr. Mandalam, na hudun kuma wanda ya kasance kan shi, ku kawo min zangan shi.
Dakaru, ma'afka!
Yaƙi yana tumbatsa zuwa gaba. Ni kuma ina ganin tasowar ƙasar Indiya mai 'yanci.
Saira, duk yaƙunan da aka yi a wannan duniya don ikon mulki ne. Shi kuma wannan yaƙi zai faru ne domin 'yanci. Lallai ya wajaba ku yi nasara a wannan yaƙi.
Shi yaƙi da kanshi zai nasara.
Ka samu nasarar kunna ƙunar zuciyarka a cikin zukatan al'ummar gari. Ka haifar da ɗabi'ar tsayin daka a zuciyar ƙaramin yaro ta yadda ya damƙe hannu. Yanzu an gama da yaƙin ciki. Ta hanyar sare kan wancan ɗan Birtaniya. Ka somo asalin yaƙi. Kana da yaƙinin haɗin kan waɗannan shugabannin ta yadda har su ma za su shiga wannan gwagwarmaya taka.
Kenan mu ma mu bi sahunka? Kenan mu ma sai mu biyo ka akan wannan tafiya taka? Mu ma fa ba wai dan baba da jarunta ba ne yasa ba mu yi wannan bara'ar ba. Cikakkun manyan sarakuna ma sun sha ƙasa a dalilin ja da Burtaniya. Mu nan goyon bayan wa muke da shi to? Na al'umma.
Al'umma kuma?
Al'ummar mu da kansu ne za su yi yaƙin.
Yaƙin ba sasa? Ban fa fahimce ka ba. Sarakuna da sarakuna suke yaƙi, sojoji da sojoji suke yaƙi. Yaushe al'umma ta taɓa yaƙar masu mulkata? An taɓa haka a ko'ina?
Shine yanzu za a fara yi anan. Idan muna so mu yi, za mu iya. Duk da cewa mu ba ma da cikakkun iko, mutanen mu mu suke kalla a matsayin shugabanninsu. In har muka zare makami muka yi faɗa, su ma mutanen mu dole haka za su yi. Tare da al'umma hakan zai ɗauki siffa na tawaye, tawayen zai samar da gwagwarmaya, ita kuma gwagwarmaya ta haifar da yaƙi. Za mu iya samun 'yanci a wannan ƙasar ne kawai idan har muka samu al'umma ta shiga wannan yaƙi. Da fari mu mayo tunanin yadda za mu shawo kan wannan haɗarin mai tasowa tukunna. Mallaredi, dukkanin mu anan ba mun riga da mun samu wata matsaya ba, to sai ka gaya wa ɗan uwan naka. Ta. Ɗan uwana, dukiyoyin da ka ƙwace, shin ba ka raba wa duka ƙauyuka ba? Yanzu a dalilin ka mun zama abokan gaba ga Birtaniya. Hakan ne yasa dukkan mu muka samar da wata matsaya. Za mu yi magana da Birtaniya wajen tabbatar da cewa ba wata cutarwa da za ta zo a gare ka. Bukata a nan ka faɗa musu mu saura ba hannunmu a ciki. Sannan kuma bayan nan ka nemi gafararsu. Turawan ne wai zan ba haƙuri? Idan ka ƙara furta cewar na bada haƙuri, to sai na sare kanka. Ba ruwana don cewa wani kai yayana ne.
Babban yaya shi ma za a sare kanshi kenan. Wannan fa ba gasar bijimaye ba ce, Narasimha Reddy. Ba gasar bijimaye ba ce. Yaƙi ne da sojoji 300 masu manyan bindigogin igwa. Ba kuma kowa a tare da kai. Ba kuma wanda zai haɗa hannu da kai, Narasimha Reddy. To kai kaɗanka, me za ka iya cimma?
Zan gwabza.
Shugaba! Shugaba! Ni nan ina tare da kai. Ko da ba wanda zai taya ka, ni nan zan gwabza tare da kai. Ni dama na san wannan rana za ta zo, tun da na gano nake ba kai na horo. Ni ne kamtuwa gonata, haka zalika na ci abinci na, na gina kwanjin jikina. Yanzu gudu na ya ƙaru fiye da da. Kafin na sheƙa zan iya sheƙe mutane aƙalla 10 a lahira. Ina tare da kai shugaba, ka jagorance mu. Jinjina ga Saira Narasimha Reddy!